Na'am, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnati ila yawmiddin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Ina so ne yi amfani da wannan dama domin isar da wani ɗan takaitaccen saƙo da kuma jan hankali musamman zuwa ga mabiya da kuma magoya baya. Na yi unwani mai taken hakkinmu ne kare da'awan Dakta gwargwadon iyawanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saƙon da zan isar ba zai wuce minti 5 ba, insha Allah ta'ala. Da farko ina fatan alkhairi da kuma miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga kowa da kowa na nesa da na kusa, ɗalibai waɗanda suke zama a majalisi da waɗanda suke nesa, tun daga kan wanda suke Europe, Asiya da Daulatul Khalij, ƙasashen Larabawa da sauransu. Allah ya ƙara mana haƙuri, kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiryansa. Gaskiya alhamdulillah, mu gode wa Allah. Ɗaliban Dakta Allah ya musu ni'ima. Ni'iman da ya musu shine Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'ima wajen ganin kowa yana iya bakin ƙoƙarinsa ya tsarkaka ikhlasin sai ya zama abin da zai yi dan Allah ne. To yan wasu abubuwa suna giftawa wanda ni gaskiya akwai alkawari da na ɗauka wa Allah subhanahu wataala tsakanina da Allah, ba wani rigima ko wani hayaniya ko cece kuce da zai shiga tsakanina da wani akan wani abu na abin da ya shafi tsarin karantarwa ko tsarin masallaci ko wani abu akan wannan. So saboda haka dubi da wannan, akwai sanarwa da ɗaya daga cikin ɗalibai ya yi mai shafi na masoyan Dr. Idris, Dr. Tauhidi, akan cewa za a fara karatu ranar Asabar, kuma ga littafin da da sa na aƙida. So wasu 'yan abubuwa suna ta giftawa saboda ita zuciya ba ta da kashi da kuma irin abubuwan da suke abin nan suke gudana daga cikin gari zuwa sauran ɗalibai waɗanda suke wannan majalisi da wanda suke gefe. Ni ba zan iya zama gaskiya Hamzatul Wasli ko wani matakala wanda zai iya a sanadina ko in ce a sanadin cece kuce da wasu magoya baya suke yi, hakan ya haifar da wasu ƙananun magana ko a samu tangarɗa ko a samu saɓani ba. Ku yi haƙuri, na isar muku da saƙo, don Allah ku ji tsoron Allah. Majalisin nan dukkaninmu kanmu a haɗe yake, daga kan yayu zuwa iyaye da kuma waɗanda suke abokai a wajenmu. So dubi da wannan matsaya ya saka ina gani gaskiya mutane su yi haƙuri da sauran waɗanda suke na majalisi. Akwai wani saƙo da ɗaya daga cikin 'yan uwa ya faɗa akan cewa lokacin da malam yake raye akwai waɗanda suka sa littafi a wannan majalisi suke koyarwa. To gaskiya ina ganin karatun da muka saka ko da wanda aka yi magana, ina ga ta fuska na ba zai yiwu ba. Dalili, waɗanda aka ayyana su a matsayin waɗannan ta'ayinai saboda samar da maslaha da kuma samun nutsuwa da kuma toshe ƙofar barna ma wanda zai iya cuso kai a kowane irin lokaci. To ina ga waɗannan waɗanda malam ya ba su dama su zo su karantar a majalisinsa, alhamdulillah, su ci gaba da karantarwa kawai. Saboda haka wancan sanarwa da wannan bawan Allah ya yi na cewa za a saka wani littafin, yadda suke faɗa, magajin Dr. Tauhidi ne saka littafin tauhidi. To wannan gaskiya ina ga a dai yanzu wannan gaban mun toshe wannan gaban, waɗanda aka saba ganin idanunsu su za su ci gaba da karantarwa. Saboda haka yana ba da haƙuri wa 'yan uwa, ko da maganar da aka yi na cewa za a fara wannan karatu, wannan karatu ba zai yiwu ba. Kawai karatuttukan da kuke bi wanda kuke gani muke yi a majalisi a gefe da makarantu wanda muke yi, a takaita da wayannan mutanen, Malam Aliyu da kuma Malam Suleiman da Malam Ibrahim wanda suke gabatar da karatu, ina ga su ci gaba da gabatar da wannan karatu a majalisi wanda malam yake yi. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karfafan su mu da muke gefe. Ba lalle dole sai an zauna akan kujeran ba za a wa yaɗa al'amura na addini, dubi da cewa shi malam ɗin Kansa ba zama ya akan kujeran wani ba. Allah Maɗaukakin sarki ikhlasinsa ya duba da tsoron Allahnsa ya saka ya ci gaba da karantarwa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai wannan matakin karatu inda ya kai. Abinda na ɗauki alkawari wa Allah subhanahu wa ta'ala shine duk wata gaba wacce za ta iya haifar da damuwa akan karantarwa na dakta, insha Allah ta'ala in dai ina da yadda zan yi akanta to zan toshe ta. Kuma Allah yadda, kamar yadda na faɗa, waɗanda aka saba ganin fuskokinsu akan wannan kujera na malam su za a ci gaba da ganin su. Da aka ɗalibai da muka yi magana da su akan cewa za a saka littafi wanda za a fara, su je su nemi littafin su yi haƙuri, wannan karatu a ranar da muka faɗa ba zai yiwu ba. Saboda haka waɗanda za a suka saba ganin su kamar ranar Juma'a Malam Ali zai yi karatu, dama ranar Asabar ne ranar da zan gabatar da karatu ɗin, to gaskiya na janye wannan karatu, ba zai yiwu ba. Za mu yi karatun kawai a masallatai, a masallaci da muke yi ko kuma a gida idan wata matsala ta faru za mu gabatar, amma dai karatu a majalisin ba zai yiwu ba har sai zuwa lokacin da wasu al'amura suka daidaita ko kuma wani maslaha muka ga wanda zai iya haifar da haɗin kai wasu ɗaliban da kuma sauran malamai ɗin wayanda ake ƙoƙarin a kawo baraka ɗin, wanda insha Allah ta'ala barakan ba za mu bari a buɗe wannan kofan ba. Da haka da Allah ina ba da haƙuri wa sauran ɗalibai da suke ta ƙoƙarin sanarwa akan cewa rana Asabar za a fara wani abu, to wannan karatu ba zai yiwu ba insha Allah ta'ala. Kawai ranar Juma'an Allah da Malam Aliyu zai gabatar da karatu, kuma a ranar Litinin ko Lahadi insha Allah ta'ala shi Malam Suleiman zai gabatar. Ranar Talata dama an ba wa Malam Sagira ne, akwai littafi da zai saka na rayuwar magabata, to a saurara insha Allah ta'ala. Ni daga inda nake ko a ina ne, duk wanda yake buƙata insha Allah ta'ala, tunda karatun yanzu ba lalle sai an je wani masallaci ko na abun nan ba, karatu ne da koma a gida da ka iya yin sa, to ba matsala insha Allah ta'ala. Ina ga za mu gabatar da wannan. Ina ba da haƙuri wa sauran ƴan uwa abokan arziki da sauran ƴan uwa gaba ɗaya, ɗalibai wayanda suke majalisi. Allah Maɗaukakin sarki ya daɗa haɗa kawunan mu. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya kauda fitina. Allah Maɗaukakin sarki kada ya ba da dama ma dukkan duk wanda yake so ya kawo wata baraka a cikin wannan majalisi, ko ya shigar da hasada, ko ya kawo matsala, ko ya kawo cece kuce, ko ya kawo abin da zai tarwatsa kan ɗaliban malam, sawa'un tsohon ɗalibi ne ko sabon ɗalibi. Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganinsa. Ba da kariya wa da'awar malam yana raye mun yi, bayan bayi raye insha Allah ta'ala ba za mu fasa ba. Iyaka kawai abin da muke faɗa shine a ji tsoron Allah, duk abin da za a yi shi a yi shi tsakani da Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki shi yake ɗaga abin lokacin da ya so. Ilaihi yas'alul kalimu tayyib wa amalu salihu yarfa'uhu. Allah shi yake wato ainihin daga al'amura da kuma aiki na ƙwarai a daidai lokacin da ya so. Da haka dai a taƙaice ina ba da haƙuri wa majalisi bi sifa amma, ina ba da haƙuri wa sauran ɗalibai wanda suke nesa da suke kusa. Iya karatuttukan da suke kallo wanda muke gabatarwa kawai ya isar. Wannan karatu da aka ce za a fara insha Allah ta'ala, gaskiya ni dai ba zan yi ba, a yi haƙuri sai idan daga baya an samu wata matsaya wanda zai haifar da haɗin kai da duk wata baraka wanda in an toshe ta insha Allah yadda kofofin munafukai ba za su samu daman shiga ba. To in Allah yadda ba ma so irin abubuwan da suka faru wanda malam yayi ta ƙoƙarin sulhu tsakanin wasu majalis na wasu malamai, mu ya zo ya faru a majalisinsa. Matukar muna raye ba za mu bari wannan ya faru ba insha Allah. Za mu iya yin mu matuƙar in dai matsalan da kai kawo magana ne akan batun mutane da yawa da suke akai na, to insha Allah ta'ala ni na janyanawa, ba wata matsala in Allah ya da. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya haɗa tsakanin ɗalibai da suke wannan majalisi, Allah ya haɗa tsakanin kawunan su. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiryarsa, fiskokin da ake gani lokacin da malam yake nan, kuma ya tabbatar da cewa su ci gaba da karantarwa, su ci gaba da karantarwa, ba sai an saka, ba sai wani bako ya shigo ba, tunda daga gefe za a iya isar da sako din kuma za a iya yin karatu din. Wa ma tawfiqi illa billah, ilaihi ad'u wa ilaihi unib insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma madaukakin sarki ya mana maganin dukkanin wasu wanda suke ƙoƙarin su kawo baraka ko su kawo barna. Ba a ji kawunan mu ba, kuma insha Allah ta'ala ba za a ji mu ba. Ba mu buɗe kofan barna ba, kuma insha Allah ta'ala sanadin haka ba za mu buɗe ba in Allah ya yarda. In dai magana ne akan cece ku ce akan karatu da za a yi majalisi, insha Allah ta'ala wannan na janye shi, karatu ba zan yi shi ba in Allah ya yarda. Zan yi karatu kawai wanda ake gabatarwa, wanda muke gabatarwa ake gani insha Allah ta'ala, iya wannan ya wadatar. Allah ya datar da mu. Ina muku fatan alkhairi, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kan malam. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجاته، واجعل الجنة هي داره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا بالإخلاص والاستقامة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.